Duk wanda ya abu shidan nan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na lamunce masa zai shiga aljanna. Akwai hadisi ƙwaya ɗaya tak na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zan ba mu shi a matsayin guziri na wannan guri, a haɗuwanmu da ku a wannan guri. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, kowa ɗauko bairo ya rubuta, ku lamunce min, ku kiyaye min abu shida, ni kuma na lamunce muku za ku shiga aljanna. So da haka amfanin wannan abu shida, idan kana yi, ka saurara da kyau, in kana yin duka shidan, to sai ka ce, Allah na gode maka, Allah ka sa in shiga aljanna da wannan lamuncewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wannan hadisi. Idan a cikin shidan nan ka ji baka ko ɗaya, sai ka ce, Allah ka sa in gyara in shiga cikin waɗannan alƙawura guda shida. Idan kuma ka ji uku kake yi ko biyu ko ɗaya, to sai ka ƙoƙari ya zaka cika biyar. In biyu kake, ya zaka ci ko huɗu? In uku kake, ya zaka ci ko uku? In huɗu kake, ya zaka ci ko biyu? Idan biyar kake, ya zaka ci ko ɗaya? In ko baka ko ɗaya, ya zaka yi su? In duk kana yi kuma, ya zaka kiyaye su ka rayu akai ka mutu akai? Waɗannan abubuwa guda shida za mu iya raba su kashi biyu. Akwai abubuwan da suka shafi mu'amalar ka ce duk da mutane. Na farko, duk abin da za ku yi ku sa gaskiya. Maganarka gaskiya, aikinka gaskiya, shirinka gaskiya, tafiyarka gaskiya, a aƙidarka ka zama mai gaskiya, a mu'amalarka ka zama mai gaskiya, a ibadarka ka zama mai gaskiya, ka rayu akan gaskiya, ka mutu akan gaskiya don ka shiga gidan gaskiya. Duk wanda ya san a rayuwarsa yana gaskiya ba zai asara ba. Shi yasa aka ce gaskiya dokin ƙarfe. Gaskiya ita ce rayuwar mutum, kishiyansa shine ƙarya. In mutum yana ƙarya, ƙimarsa zubewa take a wajen Allah. In mutum yana ƙarya, mutuncinsa faɗuwa yake yi. So mu nisanci ƙarya. Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ƙarya, ramin ƙarya ƙurarre ne. Mai ƙarya ko a ruwa gumi yake yi. So da haka a ce ake a tsina uwan mai ƙarya. Ƙarya zagin Allah, mai ƙarya ɗan wuta. Saboda haka ka sa gaskiya a rayuwarka, za ka ji daɗin rayuwarka in ka sa gaskiya a cikinta. Abu na biyu, duk abin da kuka yi alkawari to ku cika. Duk alkawarin da ka san ba za ka iya cikawa ba, to kada ka ɗauka. Cika alkawari yana cikin babban abin da yake ba mutum kima. Na alkawari zan yi, to yi. Na alkawari ba zan ba, to kakka yi. Na alkawarin zan zo, to ka zo. Na alkawarin ba zan zo ba, ka kiyaye alkawarin ka har mutane su yi maka shaida cewa in dai kai ne kai alkawari, to baka wasa da alkawarin. So da kowa ya duba ya ga yana ɗaukan alkawari ya cika ko baya cikawa. Wannan matsalar ba ta wasa ba ce. Sannan ya ce ku bayar da amana idan an amince muku, an baku amana. Duk wanda ya amince maka ya baka amana, sawa'un amana ce ta magana ko amana ce ta aiki ko menene dai amana take shiga cikinsa, don tana shiga komai. Don an baka amana, ka riƙe amana, ka kula da amana, ka tabbata akan amana, ka tsare amana. Wata rana wani mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, ya sauka a wani gari bai san kowa ba, sai ya zama ba shi da kuɗi. Kawai sai ya je ga wani gida mai kyau, sai ya sallama da mai gidan. Bawan Allah, karanta min dinare 1000. Ya ce, to ban san ka ba, na ɗauki kuɗi har dinare 1000 na baka? Ya ce, Allah ne zai wakilce ni. Sai ce, na ku yadda da Allah, ungo. Yaushe za ka kawo? Ya ce, rana kaza ga watan kaza zan kawo. Ya ba shi kuɗi ya tafi, ya je hidimarsa. Ranar da aka yi alkawari ta zo, tsakaninsu akwai kogi, sai ka hau kwale-kwale ko jirgin ruwa ka tsallaka. Sai zama ranar da ya alkawarin kuma babu kwale-kwalen da zai tsallaka da shi. Shi kuma wancan ya zo inda suka yi alkawari ya tsaya, shi kuma yana can tsallakan kogi, ba abin da zai tsallako da shi. Sai ya ɗauki wannan kuɗin, sai ya samu katako ya kankare shi, ya saka kuɗin, ya sa tsimma ya ɗaure, ya ɗora katakon akan ruwa, ya hankaɗa shi, ya ce, Allah, yadda ka zama shaida na karɓi kuɗinsa, ka zama shaida ka isar masa. Sai igiyar ruwa ta ja katakon nan, tana jansa, yana tafiya, yana tafiya, har ya daina ganinsa, ya ɓace. Shi kuma yana can inda suka yi alkawari a bakin teku yana jira a waccan gabar. Sai ga katako ya zo, ya ga kuma lokaci ya yi, mutumin bai zo ba. Ya ɗau katako ya tafi da shi gida. Yana zuwa da ya zazzage katako, sai ga kuɗi a ciki, amma ba shi da labarin me ya faru. Amma ga kuɗi har dinare 1000 a ɗaure a jikin katako. Shi kuma da ya samu wani jirgin ruwan, sai ya sake ɗauko ya ƙirgo dinare 1000 ya taho masa da su. Ya zo ya sallama, ya ce, bawan Allah, ni ne mutumin nan da na karɓi kuɗinka dinare 1000, kuma ne maka alkawarin zan kawo maka rana kaza. Ranar da muka yi alkawari ban samu jirgin ruwan da zai kawo ni ba, amma na yi wata dabara, na samu dinare 1000, na sa tsimma na ɗaure, na turo maka. Idan ya iso, to shi kenan, na biya ka haƙƙinka a ranar da muka yi alkawari, a lokacin da muka yi alkawari, a sanda muka yi alkawari. Idan kuɗin nan ba su zo ba, to ga wasu kuɗin dinare 1000 na zo maka da su. Sai ce, ban Allah, ka kwantar da hankali, Allah ya iso da. Aka ce, wa ya fi amana cikin?
Sai ce kai in ba mahaukaci ba, ka turo kuɗi a katako ka ce ya zo gidan wa zai zo? Amma da yake shi ma mai amana ne, amana ne, sai ce kuɗin sun zo. Sannan sai ce ku kiyaye farjinku. Abubuwan da ake so mutum ya kiyaye a nan abubuwa ne guda shida. Mafi yawan barna da ake yi, waɗanda ake amfani da ake kiransu aljara'imul jinsiya, guda shida ne. Na ɗaya, zina, shine namiji ya nemi mace ba ta hanyar aure ba. Ba lokaci, zinan nan ita ma wajen hawa 11 ce. Akwai zina matan aure da mijin aure, akwai matan aure da ba mijin aure ba, akwai zina da maharim, uwa ko yar uwa ko shaƙiƙiya ko li'abbiya ko li'ummiya, akwai zina da makusanciyarka, kanwaka ko yakka, akwai zinan matan aure da mijin aure, akwai zinar bazawara da saurayi, akwai zinar saurayi da suna nan hawa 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 hawa. Kowace kuma akwai zinar da ƙwaya ɗaya daidai take da wata zina kuma 10, kamar zina da matan makoci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ninka ta zina ce har sau 10, saboda zina ce haɗe da cin amana. To wannan zina kun ga ɗaya ɗaya kenan. Na biyu, Dr. Abdullahi Gadon Kaya bana bayani, shine namiji ya nemi namiji, wa iyazu billahi, shine luwaɗi. Na uku shine mace ta nemi mace, shine sihaki, wato maɗigo. Sannan na huɗu shine mutum ya nemi dabba. Akwai waɗanda ake ba su tsafi ko sihiri cewa sai sun je sun nemi dabba. An sha kamo min mutum yana neman dabba. Sannan na biyar shine mutum ya dinga mulmula hannunsa, istimna'i, har ya fitar da mani, ko mace ta dinga sa ɗan yatsanta a gabanta har ta fitar da mani. Wannan shi ake kira istimna'i. Sannan na shida shine traveling baby, ko kuma da ke sex doll. Yanzu saboda tsabar Yahudanci, kamfani aka yi a wata ƙasa daga cikin ƙasashen Asia, ake ƙera azzakari irin na namiji da farji irin na mace da 'yan tsanar jima'i, tana na ana sai da ita a intanet. Mutum ya siyo 'yan tsana ya dinga kwanciya da ita, ko mace ta siyo azzakari irin namiji ta ɗaura a jikinta, ta masa batir ko ta masa caji ya dinga mu'amala da ita, ko namiji ya siyo abin da ya kama da mace yana kwanciya da shi. Wani tsaban Yahudanci ne ya shigo. Da waɗannan su ne hanyoyi na jara'imul jinsiya guda shida. To kakkai ko ɗaya da aure, kawai kai aure. To kun ga mutum ya kiyaye kansa daga zina da duk abin da zai kai shi zuwa ga aikata zina. Abin da ke kai namiji zuwa ga zina abubuwa ne guda shida. Abin da ke kai mace zuwa ga zina abubuwa ne guda bakwai. Na namijin, nazaratun, kallo. In dai kana kallon mace tsirara ko kana kallon mace bidiyo cikin wayar ka, yanzu haka a ce akwai bidiyon batsa wanda kai kaɗai ne sai ka gani, ko hotunan batsa mace ta yi tsirara ko ana jima'i, to wannan nazaratun shi yake buɗe mutum ƙofa ta farko ta ɓarna. Faftisamatun, idan ka kalli mace ta yi tsirara, to da ka kalle ta in kuka haɗa ido sai kuma kai murmushi. Fa salamun, ina kwana. Fa kalamun, sai a zance. Fa mau'idun, a ina za mu haɗu. Fa liqa'u, sai a haɗu, sai shaidan ya zo ya lalata. So da haka wato kallo shine matakin farko. Sannan ta ɓangaren mace kuma, duk matar da ba za ta iya kiyaye abu bakwai ba, to sai ta faɗa. Na farko, in za ta fita ne, duk a cikin gida ba matsala, in za a fita ne. Na farko, ta rufe tsiraici. Kada mace in za ta fita a ga tsiraicinta, duk abin da yake tsirara ne, mace dukkaninta al'aura ce sai fuska da tafin hannu. Na biyu, ta rufe kwalliya. Kwalliya mutum 12 Allah ya da a nuna musu, dan ba lokaci da Allah ma ya karanto ayon kun ji su su 12. Duk wanda baya ciki in ya ga kwalliyar mace ya ga wuta balbal. Sannan na uku, ta ɓoye turare. Kada ta sa turare mai tashin kanshi ta fita waje, don turare yana jan hankali na aji kanshin mace har aji ana sha'awar, kuma ƙofa ce ta zina. Ya ce duk matar da ta caɓa turare mai tashin kanshi ta fita waje don a ji kanshinta, wannan mazinaciya ce. Sannan na huɗu, ta ɓoye muryarta. In za ta fita waje ba gunna, ba kalkala, ba makharijul huruf, ta yi magana ɗabi'atan, ita ma akwai aya akan haka. Yawa, ta ɓoye muryarta, ta ɓoye kwalliyarta, ta ɓoye tsiraicinta, ta ɓoye ƙanshin turarenta. Sannan kuma kada ta gaisa da namiji in ta diya da ake gaisa da namiji nan, na ga wata ta miƙo mana hannu. Mu ba ma gaisa da na mace ai akrama. Eh, wata ce ta gamu ta ce, ah la ga malam malam. Sai na ga Shakabir Gombe yayi haka da hannunsa, ni ma sai dai haka da hannuna. Mu mu saba ba kuma kalla. Ku nan Faransa ne ba abin nan sai a tafa. Da mu kuma yanzu ka tafa ya ce a akrama kalla ya tafa. To ku yi haƙuri ba in wa mata, mu ba ma tafawa da. To sannan biyar kenan. Na shida, ikhtila'i.
Yanzu kun ga irin zaman nan da aka yi shine zaman musulunci. Ga mata a nan daban su zunzurutu, ga maza a nan daban zunzurutu. Amma da ci aka yi a zo a cakuɗa nan da mace da namiji a haɗa jiki, to wannan shine zaman da ake kiransa ikhtilali, ma'ana an cuɗanya, an gauraya, an cakuɗa. Wannan zaman shedan sai ya zo ya sa wani ya yi gyangyaɗi don ya kwanta a haka, ko ya gyangyaɗi don ya kwanta a haka. To kaga wannan musulunci ya hana. Sannan na bakwai shine khalwa. Khalwa, mace ta shiga gurin da ba kowa daga ita sai wani namijin da shi ma ba kowa, su biyu kadai. To shedan zai zama na uku, ko ya matso da ita ko ya matso da shi, ko ya kai hannu ko ta kai hannu. Dole sai wani abu ya faru idan ba Allah ya kiyaye ba. To kuma Allah ya kiyaye ka. To waɗannan su ne suke kiyaye mutum gabarin wato. Sai ce wa kufu aidiyakum, ku kuma kiyaye hannunku. Hannun nan duk wata barna mafi yawa da shi ake yi, da shi ake kisan kai, a ɗau bindiga a harba, a ɗau wuƙa a caka, a ɗau sanda a doka, a ɗau gariyo a sara, a ɗau kibiya a harba, ka ɗauki dukiyar mutum, ka naushi mutum, ka daki mutum, ka jiwa mutum rauni. Wannan hannun naka shi in aka fara shari'ar sama kaɗai ka shiga. To da aka mutum ya kiyaye hannunsa, duk abin da ya san ba alheri zai ba, kada ka yi da hannunka. Wa kufu aidiyakum shine doka ta biyar. In dai zaka iya tsara hannunka, to ka shiga cikin wannan dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun alaikum. Sai na ƙarshe ce wa guddu absarakum, wa guddu absarakum, ku dinga rintsa ido kuna kau da kai. Sahabbai sun haɗu akan hanya suna zama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi sharrin majalisa ta bakin hanya. Suka ce ya Rasulullah, ba makawa a nan muke zaunawa. Sai ce in ba makawa sai kun zauna, to ga dokokin hanya guda biyar. Guddu absarakum, ku rintsa ido, kada ku dinga kallon matan mutane. Sannan ya ce ku umarni da kyakkyawa, ku yi hani da mummuna, ku amsa sallama, sannan ku shiryar da wanda yake neman shiryarwa. Kun ga ashe kenan a taƙaice wannan hadisi, ka je ka rufe idon ka, ka kalle shi da kyau, ko ka nutsu da kyau, ka ga cewa waɗannan dokoki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa cewa an ka kiyaye su zaka shiga aljanna, wanda aljannan nan shine gidan ƙarshe. Hatsarin da ke gaban fa ba kaɗan ba ne yan uwa.